To yau muna ɓangaren da ya shafi dambarwar masarautar Kano, inda har yanzu dai ake da sarakuna biyu a jihar Kano, wanda kamar yadda aka sani akwai Sarkin Kano Muhammadu Sanusi na biyu, Sarkin Kano na 16 kenan, wanda gwamnan Kano Abba Kabir Yusuf ya dawo da shi bayan cire Alhaji Aminu Ado Bayero, Sarkin Kano na 15 da ya yi. Kamar yadda masu bibiyar wannan kafa ta Current Analysis suke bibiyar mu, muna kawo muku sharhi ne akan manyan labarai da suke faruwa daga ɓangarori daban-daban, wanda kuma muna tattaunawa da masana wanda suke ƙwararru ne a ɓangarori daban-daban domin wayar da kai da kuma sanar da ku halin da duniya take ciki, kama daga jihohi da ƙasashe da ma dai ɓangaren da labarai suke fita daga inda kuke. Kamar da na sanar da ku a farko, yau za mu kalli batun dambarwar masarautar Kano, wanda har yanzu dai ta ƙi ci ta ƙi cinyewa, inda babbar kotun jihar Kano ta tabbatar da cewar ko kuma ta yanke hukunci akan cewar Muhammadu Sanusi na biyu shine halastaccen sarkin Kano, a bayan da gwamnan Kano Abba Kabiru Yusuf ya dawo da shi, kuma aka fara shari'a akan cewar shi ma sarkin Kano na 15 Alhaji Aminu Ado Bayero shine sarkin Kano, wanda kuma shi ma babbar kotun tarayya da ke jihar Kano ta tabbatar da shi a matsayin shine halastaccen sarkin Kano. Abin nufi dai a yanzu shine Kano tana da sarakuna guda biyu, kuma kowanne yana matsayin doka. To amma dole za a samu bambanci akan irin ayyukan da kowane sarki yake da kowanne yake yi a cikin su, da shi sarkin Kano na 15 Alhaji Aminu Ado Bayero da kuma sarkin Kano na 16 Malam Muhammadu Sanusi na biyu. A tare da ni akwai ƙwararren mai sharhi akan harkokin yau da kullum, wanda mun saba tattaunawa da shi akan al'amura da suka shafi akan irin waɗannan al'amura daban-daban, wanda kuma za mu tattauna da shi kai tsaye akan wannan batu. Bari mu fara da batun irin ayyuka ko kuma yadda ake ganin fuskokin kowane sarki daga cikin waɗannan sarakuna guda biyu, Sarkin Kano Muhammadu Sanusi na biyu, Sarkin Kano na 16 kenan, da kuma Sarkin Kano na 15 Alhaji Aminu Ado Bayero. Ya kake kallon bambancin su musamman a jihar Kano, bambancin irin motsin su a jihar Kano?
To masha Allah, a baya mun taɓa tattaunawa na matsayinsu musamman ta fuskar aikace-aikace da suke gudanarwa a nan jihar Kano, musamman a halin da ake ciki. Shi kaga Sarkin Kano na 15 Aminu Ado Bayero, ka iya cewa tun wancan lokacin mun tattauna kamar yana zaune ne a matsayin sarki na gwamnatin tarayya, ma'ana zaman su yake, yayin da shi Sarkin Kano na 16 Sanusi Lamido Sanusi yana matsayi ne akan harkokin da suka shafi gwamnatin jihar Kano. To, bambanci kusan a bayyane yake, tunda waɗannan kalamai sun biyo, ka iya cewa shi kamar Sarkin Kano na 16 duk wani abu da ya danganci gwamnatin Kano, tunda dama ita da dawo da shi, zai zama cewa yana aikinta ko kuma wani abu da ke da alaka da jihar Kano kai tsaye, kama daga tarurruka da za a gayyaci abin da ya shafi gwamnati, to zaka ga Sunusi Lamido Sunusi, Sarkin Kano na tashi da shi yake halartar wannan, ko kuma wasu ƙungiyoyi waɗanda suke da alaƙa da ayyuka wanda ya shafi jihar Kano kai tsaye, akan ga Sanusi Lamido ya halarci wannan. Yayin da shi kuma Sarkin Kano Aminu Ado Bayero, idan ka lura tun bayan ɓallewar wannan rigimar, an akwai masarautu a wasu jihohin daban-daban da ake wannan rikicin, suna ganin cewar kamar koma baya ne abin da ya faru. To shi yasa za ka ga wasu lokutan yana ɗan shiga al'amuran da suka shafi wasu jihohin, domin idan mun yi duba tun lokacin da aka fara wannan dambarwar har yanzu ba a samu wani rahoton inda shi Sarkin Kano na 16 Sanusi Lamido Sanusi ya fita wata jihar ba. Amma a baya bayan nan an ga yanda shi Sarki Aminu Ado Bayero idan ziyarci wasu tarurrukan da ke wajen Kano, har kuma sun haɗu da wasu sarakuna, wanda ke nuna cewar kaga ta fuskar ayyuka a iya cewa kai tsaye shi Sunusi Lamido Sunusi yana tare da gwamnatin jihar Kano. Duk da cewar idan mun dawo jihar Kano din, shi ma fa Sarkin Kano na 15 Aminu Ado Bayero yakan tafi wasu tarurruka, to amma kuma za a ga wasu ƙungiyoyi ne waɗanda a karan kan suke haɗa tarurruka su gayyace shi, kuma kaga yakan fita ya je.
Kamar ba hukumomi ne na gwamnati ba kenan.
Yawwa.
Ya kake kallon kuma kamar motsin kowanne a cikin masoya, saboda ba za ka iya bambance cewar idan Sarkin Kano na 16 Muhammadu Sanusi na biyu ya fito, ko kuma idan Sarkin Kano na 15 Alhaji Aminu Ado Bayero ya fito, Sai ka kasa gane wanne ne magoya bayan shi suka fi taruwa da yawa kuma suka fi gaisuwa.
To, ka san tunda ainihin duk wani mai fashin bakin ya shigo zai ce ma siyasa ta yi tasiri wajen harkokin masarautar nan. To wannan ya sa tunda a jihar Kano ake, kuma ita gwamnatin da take ci ta dawo da Sunusi Lamido Sunusi, ka iya cewa dukkanin magoya bayan jam'iyyar NNPP wadda ta dawo da Sunusi Lamido kaga suna tare da Sarki Sunusi Lamido, duk inda zai je ya fita shine. A yayin da ita kuma jam'iyyar hamayya ta APC, kusan dukkanin waɗanda suke tattare da jam'iyyar hamayyan nan su kuma suna tare da shi Aminu Ado Bayero. Banda wannan kuma akwai kuma wasu 'yan cikin gari waɗanda su kuma suna kishin wannan masarautar ne, waɗansu suna ganin kuskuren Aminu Ado Bayero, waɗanda kaga za su ɗan janye ba sa tare da shi, wasu kuma suna ganin kuskuren Sunusi Lamido Sunusi, duk da cewar suna cikin amma kuma su ma ba sa yin sa. To ta fuskar ka iya cewa an raba matsayi biyu, sai dai idan mun kalla abin ta fuskar tsaro, ka iya cewa shi Aminu Ado Bayero ana ganin an bashi wani tsaro na musamman, waɗanda za a ga ko fita zai yi yana tafa da gungun jami'an tsaronsa don kar abin da ka je ya dawo, duk da cewar kowa yana tsoron kuma ya ce zai afka wani, saboda kowa kamar ya tsaya matsayinsa ne, magana ce ta kotu, kana yin wani kuskuren labari zai iya canjawa. Wannan shine ma babban dalilin da yasa kaga kowanne a cikinsu yana tsoron aiwatar da wani abu, saboda in ka kalla ita gwamnatin tarayya har yanzu tana ta kallon Kano ne tana da wani tasiri na abin da ka iya zuwa ya dawo, tunda dai duk da dai demokradiyyar duk ita ta tsaye da kowa a gaban, wato a wannan matsayin da ake ciki, za ga kowa yana al'amuran amma kuma yana taka tsantsan.
To akwai abubuwa da suke faruwa a wasu jihohi, duk da dai a farkon jawaban ka kayi magana akan cewar kila abin yana da alaka da siyasa ko kuma jam'iyyar da take mulki, inda aka samu bambanci tsakanin APC da kuma NNPP. To amma kila wasu za su tambaya cewar akwai taruka da ake yi a wasu jihohi haka wajen Kano kenan, amma kuma sai a riƙa hangen Aminu Ado Bayero, sarkin Kano na 15, maimakon a ga sarkin Kano na 16, Malam Muhammadu Sanusi na biyu. Misali kamar rasuwar da aka yi a masarautar Zazzau a 'yan kwanakin nan, sai aka ga sarkin Kano na 15 Aminu Ado Bayero a wajen, inda har ma suka haɗu da sarkin Hadeja a wajen jana'iza. Na san wani zai iya tambayar cewar ya aka yi ba a ga sarkin Kano na 16 Malam Muhammadu Sanusi na biyu, duk da cewa kuma ana ganin shi sarkin Zazzau na yanzu Malam Ahmad Nuhu Bamalli kamar abokin sarkin Kano na 16 ne, Malam Muhammadu Sanusi na biyu.
Eh to wannan idan ka sake duba ka hangi masarauta, ita masarauta masarauta ce, sarki kuma sarki ne, kaga duka suna da alaka ta fuskar gudanar da ayyukansu ko kuma na shugabancin al'umma. Yamma mu anan ma iya cewa yanayi ne kawai ya sa shi ma inda misali shi ma inda a ce Sunusi Lamido Sunusin ya yi niyyar zuwa ko yau ko gobe ko jibi zai iya zuwa. Don kamar yadda ka gani alaƙa ce. Haka zalika fita wato wasu jihohi a gudanar da ayyuka, abinda masu sharhi watakila za su iya kalla shine idan al'amari ne da ya danganci jiha da jiha wanda yake kai tsaye yana da alaka da gwamnati, za ka iya ganin sarki ya je an gayyace shi. Duk da dai zuwa yanzu babu wani bayani da ya fito ƙarar cewar doka ta hana cewar kowane sarkin ya fita ya al'amuran da suke gabansa. Na san wannan ba doka ba ce zuwa yanzu, kowanne ka iya zuwa ya abunsa, kuma kowa a cikinsu yana tutiya kuma yana da ƙarfin matsayin cewar shi ma jiran hukuncin kotu yake.
Kuma kila wani ƙarin bayani shine kasancewar mai yiwuwa ne idan aka ce sarakunan biyu sun haɗu, to za a iya samun kamar matsala daga magoya baya. Kila ko wani yana samun labari cewar wani zai je waje kaza, shi kuma sai ya haƙura da zuwa saboda kar a samu irin wannan abin da kila ba zai yi daɗi ba.
To za a ga dama ai kusan a cikin garin Kano din ma za a ga ana ta taka tsantsan. Misali in kai la'akari da lokacin zanga-zanga da ta auku, kaga ai an so a tashi wannan zance. To Allah cikin ikonsa sai kaga an kawo abubuwa dai waɗanda suka zo suka lafa wannan abin. Amma ka iya cewa har yanzu ana cikin wannan yanayi na ƙalubalen na ƙoƙarin yadda za a tare wata matsala da ka iya tasowa. Kuma wannan batun shine idan ba a yi da gaske ba, irin wannan ɗin ta zo ta faru, to za a iya ɓatacciya wanda har yanzu kuma a cikin fargabarsa ake, musamman a nan jihar Kano.
To a gaba idan an bibiyi wannan kafa ta Current Analysis, za mu kalli batun da buƙatar sarkin Kano na 15 ya nema, wato ya gyara gidan sarki na Nasarawa. Kada a manta wannan tasha ce da muke kawo muku sharhi akan manyan labarai daga sassa daban-daban na duniya.
Kuma muna fatan za a riƙa yi mana subscribe da kuma share na abubuwan da muke wallafawa, wanda hakan zai ba ku damar samun su da zarar mun wallafa. Mun gode.